أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alun lima yurid, wanda ya ƙara kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa. Da fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Allah muna roƙonka don ƙarfin mulkinka, don isanka, don ƙudura da irada. Ya Allah ka sauƙa mana rayuwa. Abinda ba za mu iya ba Allah ka iyar mana, kai mana albarka, mazajen mu, iyayen mu, kai ma 'yan uwa da abokan arziki albarka, wanda suke kwance asibiti ba su da lafiya, masu larura a gida daban-daban. Allah Ubangiji ka jibinci al'amarin mu, ka ba mu lafiya. Allah ka ba wa 'ya'yanmu da ba su samu mazajen aure da matayen aure, ka ba su mazajen aure na gari da matayen aure na gari. Allah muna roƙonka, waɗanda suka rubuta exams, Allah Ubangiji ka ba su sa'a. Waɗanda suke shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, sara suka, waɗanda ba sa ji, 'ya'yanmu da suke nema su gagare mu, Allah muna roƙonka musu albarka, ka shiryar da su, ka ganar da su. Allah mu kuma kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Allah muna roƙon ka raba mu da ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riya, shirka. Allah ka raba mu da abin da zai kai mu ga jahannama, ka sa mu yi ayyukan da za su kai mu ga aljanna. Yau cikin iko Allah da ƙudurarsa mun samu tambaya ne akan ciko phone store. Tambayan shine, Malama Juwairiya, kin yi wani program da wani kafa na yada labarai inda kika yi magana akan ciko, kin ce maza su ne suke sa yawanci ake maganan ciko, ciko, cikon nan, matan ma su ma da nasu, saboda ba su yarda da halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ba. Yau wannan ita ce tambaya ta challenge da yake gabanmu akan cewa kun ji abin da ya ce. Na yi program ne akan ciko, yadda mata yanzu sun yarda da halittar Allah subhanahu wata'ala, mun koma wani abu na daban, mun siyo wani abu na daban, mun sauya rayuwarmu da wani abun da bai dace da mu ba. To yau ina so in ja hankalinmu gaba ɗaya mu sani cewa shi rayuwa duk yanda muka kai, Allah subhanahu wataala bai yi halitta iri ɗaya ba, karkab Allah bai halitta iri ɗaya ba. Idan muka duba muka gani a China, idan aka ga China sai a samu kalan su iri ɗaya ne daban-daban. Mutum kana ganin mutum an ce daga China yake, za a ganin su fiskan su kamar iri ɗaya, amma dukkan su daban-daban ne. Don Allah ya gaya mana shine Ubangiji mahallicin mu da bai yi halitta iri ɗaya ba. Zanen ya sa tafin hannunmu nan, wannan zanen tafin hannunmu nan babu irin shi, duk duniya babu irin shi. Sa'an nan last week mun yi magana akan DNA, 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 DNA nan don a gaya mana cewa Allah shine ubangijin komi mai kowa. Maniyi, ruwan maniyi ba a yin irinsa biyu, sai dai ya ta zama a jikin ki tara na barkatai. Shi yasa muka yi magana ake zama a jikin mace babu iri biyu. Mu duba mu gani yadda zaka ga sai dai a ce akwai kamanni, amma ba a yin mutum a wai komin su iri ɗaya zai yi wahala. Yan biyu ne za su fito daga cikin uwa ɗaya, su fito ga kamannin sak, amma dole a samu ko halinsu daban, ko wannan yana da tsayi, ko wannan guntu. Za a ga wasu guntaye ne, wasu baƙaƙe. Sa'an nan Allah subhanahu wataala ya yi wa mutane test daban-daban daban-daban, test ɗin mutane daban-daban. Wani duk yadda kai za ka ga mata ƙatuwa. Ni na tuna ina da wata ƙawa, har abin mamaki yake bani, tana nan jibgegiya da ita, mijinta amma ƙanƙani siriri siriri. Irin soyayyen da yake mata, wata sai in dinga ina wondering, in ce one man's food is another man's poison. Abin da kai kake ganin cuta ne, abinci ne a garin wasu. Wannan kenan. So ya kamata mu san cewa wannan duk yanda kika yi da rayuwarki, idan kika ga wata 'yar Indiya tana burge ki, ko wata baturiya tana burge ki, ke kuma da kike ga a hakan nan da kike haka wani yake burge ki. Na san wani wanda na san shi yana karatu a one of this jami'a a university, makaho ne baya gani. Wata yarinya, iyayenta masu kuɗin gaske ne, bana manta, masu kuɗin gaske, sai da ubanta ya nemi ya ɗauke ta, ya ɓoye ta, a fita da ita out of Nigeria, a kai ta wani ƙasa, saboda kawai tana son wannan makahon, kuma tana son shi, za ta aure shi, don kuma an gan shi makaho ba shi ba. Duk duniya idan Allah ya ga dama jarabtan su, wallahi in ba makahon suka aura mata ba, to za a samu matsala. Wannan haka Allah yake halittarsa. Kai kana gani, kana gani, kina gani kamar ke mummuna ce, baki haɗu ba, kina gani kamar matsala ce haka. Rashin godewa halittar Ubangiji akwai matsala ciki. Tabbas na faɗa, kuma yanzu ma zan sake faɗa cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Mu saurara maza da mata mu ji. Matsalar da ake samu shine rashin yadda da kai, watan ba mu da self confidence, ba mu da wannan self esteem din, ban mu da shi kwata kwata, ba mu da shi. Wannan ita ce matsalolin da suke bibiyan mu gabas da kudu, yamma da arewa. A matsayin ki na ya mace, kin san dai tsafta cikon addini ne, tsafta rabin addini ne. Tsafta nan da ake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da mu yadda za mu gyara kanmu, yadda za mu wanke baki, yadda za mu sa kwalli, yadda za mu sa lalle, yadda za mu sa sutura.
Annabi sallallahu aka tambaye shi me ya fi so a rayuwarsa, ya ce turare da kuma matansa na aure. Abin da ya fi so kenan a rayuwarsa, turare da matansa na aure. Wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne, kuma shi aka bashi wannan addini ya kawo mana, sa'annan ya koya mana tsafta. Amma mu duba a mata magabata karkab, a tarihin da ke kika taba ji, wanda ni na taba ji, da waɗanda suka taba ji, a gaya mana ina ne mata magabata suka taba yin ciko fonsto? A ina ne suka taba yi? A ina kika gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan tsinuwa ga waɗanda suke ƙara gashi a kansu, tsinuwa akan waɗanda suke buɗe bushiriya, tsinuwa akan waɗanda suke shafe-shafe, suke canza halittan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wannan tsinuwan. Ke kuma yanzu a matsayinki na ya mace, kina tunani akan wani zai raba ki da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Ke kuma kina gani akan wani zaki zo ki kashe kanki ki wannan. To da yake batan basira ne, da yake kuma hidiman ta shedan ne, kina gani kaman wasa ne. Ke macen da aka ce miki jikinki ga baki ɗaya al'aura ce, jikinki ga baki ɗaya al'aura ce, wannan al'auran ita take cika wa mazaje ido. Ya san cewa property shi ne, amma wallahi billahi mata, mu rubuta mu aje, duk lokacin da kika sa jikinki ya zama open to the society, kika zama kazama, kika zama wata datti, kika fito social media kina faɗa wai akan tsarecin ki kike faɗa, wai kina fighting saboda mutane su ga kina da shape. Da a ce kin yarda cewa hijabi suturar ki ce, za ki rufe jikinki daidai gwargwado yadda Allah subhanahu wataala ya baki, kika zama contented kika, wallahi Allah sai kawo mijin da baki zata bai zama mijinki a rayuwa. Amma baki yarda da wannan ba. Kina so duniya ta san cewa kina da figure 8 wanda ake kiran shi Coca-Cola bottle, kina da fiska wanda ake kiran shi mirror, kina da kafa wanda ake kiran shi taya, kina da duk waɗannan abubuwan da kike so. Kina tafiya kina nan, ke karan kanki idan kika sa wannan ciko din, abinci wannan ba kya ci, tsayuwa zaki ta yi kamar wata police ko soja, haka zaki ta yawo kina sintiri police ko soja, kina nan kina fama. Wurin da zaki zauna in an je zama ba za ki iya zama ba, kina nan idan an zo ba za ki iya sallah ma in saboda suturan ba zai iya barin ki sallah ba. Ke baki azhar ba, baki la'asar ba, a je event baki magariba ba, baki isha'i ba. Ke kina ganin wannan sutura tsira ne a rayuwarki, bayar Allah? Ki just think about it. Wannan sutura tsira ne a rayuwarki? An yi interview da mutane da yawa a wannan program da inda suke faɗa, suka ce na yi program ga abin da na ce din. Tabbas mutane an yi program, abin da ake suke faɗa ce wannan ta ce eh eh, ina sa ciko saboda yana yin kyau, a'a yana gyara jiki, yana kaza kaza. Yau idan kika zo, namiji ya ganki a wannan babu hijabin, ya ganki da suran da yake so, da yake shi ma din shashasha ne irin naki, ya ganki tsirara din da wannan ciko din, ya ganki, ya ta binki, ya ta binki, ya ta binki. Idan ya gama binki, ran da aka zo aka kulla aure, ya zo ya tabbatar da cewa wannan abin da yake kana duk bula ce, ƙarya ce. Kina ganin zaki tsira? Of recent ɗin nan ni na ga auren da ya mutu after 2 days, kwana 2 kacal auren ya mutu. Aure kan dole ya mutu. Yarinya ce ya aura, ya aura yarinya tana nan gaban kirjinta kamar na maza, ko kirgen dangi babu, amma za ta nema wannan menene, ta nema brassiere mai foam, mai shi wannan cikon, ta danna. Idan ta ɗauki wannan ta danna, haka za ta yi ta kai komo, ta yi ta kai komo, ta yi ta kai komo, har aka zo aka yi aure. Aka yi aure, ranar farko da ya gani ya ce me wannan, hankalinsa ya tashi. Shi ko ashe dalili ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya aure ta saboda wannan ne, ashe ciko bata yi rana ba. Ashe ciko bata yi rana ba. Da ta zauna a haka, idan bai aure ta ba, wani zai zo ya aure ta a haka. Larura ne Allah ya ɗora mata, watakila a je asibiti a sama mata magani, a san watakila ko larura ce, hormones ɗinta ne sun yi ƙasa, a nemi abin za a boosting ɗinsu su yi up. Da wannan nake jan hankalin iyaye mata, idan kika ga yarinyar ki ta kai shekarun da ya kamata ta yi mama bai fito a kirjinta ba, to a yi maza a je wurin professionals a gaya musu, watakila an samu hormonal imbalance da za a correcting ya zama ya gyaru. Amma a kai yarinya aure shekara 22, 23, a ce bata da kirgin dangi, mu rubuta mu aje, akwai matsala. Wannan yasa auren ya mutu, dan ya ce ba zai iya ba, an cuce shi. Ƙarshe aka zo ana kai komo, ya ce a biya shi kayan shi, a yi waye waye. To wa ciko yayi wa rana? Guda nawa aka je yau an je, akwai wanda aka ba labari ya bar garin Bauchi ya tafi Abuja, ya je hotel, ya je ya samu wata PPP, ya ɗauko ta ya kawo. Can an shiga ɗaki, yana kallanta ta mirror, yana kallanta ta mirror, ya ga ta cire wig ta ajiye. Can an jima ya ga nonon ta buɗe, an ajiye, an ajiye. Tan ya ga skirt ɗin da ta sa an cire phone store an ajiye a gefe. Can kawai sai ya zamule daga ɗakin ya fice ya gudu. Tun da ya dawo gida ya koma ya manne da matarsa, duk ran da ya ga irin waɗannan masu sharholiyan shirme suna wuce, sai ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ya faɗa ce ƙarya ne saboda ya ga zahiri. Ke kuma kin ce wai wannan shine kwalliyanki, kwalliya, wannan kwalliya ce?
Wannan kwalliya ce? An yi bleaching an gama. Maza, na faɗa na sake faɗa, 80 to 90% maza ku kuke ja wannan abun. Yau idan ka zo, mun yi magana last week, mun yi magana akan wanda yake so ya aure, maganan tarbiyya, mun yi maganan wannan. Now, idan kana so ka aure mata, wata matan shekarunta sai ka duba tsatsansu, a tsatsansu wasu fa za ki samu a gidansu dama haka mamanta take, wasu ba Fulani ne, a Hausawa ne, ita a gidansu da dangin maman da dangin baban ma duka ma ba masu shape, haka suke, haka suke. Ta ina ne ita za ta samu shape din? Ta ina za ta samu? Kana neman a gidanku, in sai ka duba shi a gidansu, kannansa da yayunsa mata haka suke, shamule gaba shamule bayan shamule, haka suke a gidansu. Amma yana zazzara ido lungu lungu. Idan ana karawa, kai ka sa yan uwanka su yi mana. Idan ko ya ga kanwarsa wata rana ta sa ko jan baki ne da bai masa ba, sai ya ce zai mata duka. Yana zazzara ido, yana kamar wani tsohon zaki, amma a waje zai je yana sa 'ya'yan mutane suna wannan. Ke kuma kina nan kina tafiya kamar wata macijiya. Ke ba macijiya ba, ke ba chameleon ba, ke ba tsaka ba, ga kina kina ta wani irin abu dai kina yi wa 'yar gaye. Sai a yi magana. Yau mun yi magana social network nan last time, aka fito ana ta uwa uba a ciki. Ina amfaninsa? Mace tana da aji, tana da kima, tana da daraja. Mace duk yanda take a rayuwarta, matuƙar kin riƙe girmanki da mutunci, wallahi Allah zai kawo wanda yake son ki, ya neme ki, aure ki cikin mutunci da kimar ki da darajar ki. Amma yau idan muka wayi gari muka ce abin da muke yi kawai sai dai kawai yadda aka yi da mu, a danna mana remote yadda aka yi da mu, kina yawo lungu lungu kina waye, akwai matsala. Ki sani a lokacin da maza abin da suke shine abin da nake na fara faɗa ɗazu akan shafe-shafe. Wannan shafe-shafen da muke magana, da duk inda suka zaga sai su ce su faran mace, ai ni faran mace alkyabban, har wani kirari ake, faran mace alkyabban mata, faran mace alkyabban mata, faran mace alkyabban mata. An je an yi shafe-shafe, a zo za a yi CS, cikin mutane, cikin ma wannan layan, first layan nan mai ƙarfi haka yake ƙonewa. Za a zo a yi operation. Mata nawa ne suka mutu bayan sun yi shafe-shafe a yaranta, sun zo aka aurar da su, suka yi ciki, za a yi CS ya kasa naɗuwa, ya kasa haɗuwa. Haka za a zo ciki a buɗe a rasa yadda za a yi. Wasu haka suke mutuwa su koma ga Allah dalilin shafe-shafe. Mata nawa ne suka zo idan su baya gani saboda mai da aka shafa, ido ya daina gani kwata-kwata saboda ba su isa shiga rana ba. Mata nawa ne za a zo saboda shafe-shafe jikinsu wari yake kamar ya ruɓa? Ina rananta? Ina rananta? Duk wanda ya raina halittar Allah zai kuka da kansa. Mata nawa ne aka zo yanzu a zo a samu fata, yanzu a zo a samu fata ana ta fama. Yanzu gashi akwai wani operation da ake na silicon, akwai wani abin da ake da silicon. Silicon ɗin nan za a ɗeba ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu a hips da yawa, daga wurin ake ɗiban kitse a haɗa a yi operation ɗin silicon a nono a sa. Irin waɗannan su ne ko jirgin sama ba sa shiga. Jirgin sama yana musu waya because idan suka shiga jirgin sama, wani technology da yake cikin jirgin sama haka zai boosting nonon ya fasa shi ya zama damuwa. Ashe wannan kwalliya ce? Ashe wannan kwalliya ce? Ba kwalliya ba ce. Ana zaune a cikin irin wannan kwalliyan da muke faɗa ɗin, za a je a zauna idan ki a sa miki wani abu a ciki, a ɗauki ido wai a sa miki wani abu ciki. Yau har wani plaster ake yi, idan fuskan ki ya fara wrinkles a zo a ja shi. Ke kullun saurayin ki zai zo. You are not even natural, you don't even look natural. Shi yasa muke faɗa yanzu maza ba su san kyau ba. Mazan wannan zamanin kawai dai Allah ya rufa asiri ne, ba su san kyau ba. Abinda kawai suke kyalkyal banza, kyalkyal wofi suke bi. Idan maza sun san kyau, wallahi kina ganin mai wai ana magana wai suna cewa su ba san wai mata ciko suke yi ba, ba saboda dama neman na tsiya ne. Idan ba neman tsiya ba ne, kana neman mata na aure za ta yi maka irin wannan kwalliyar ne ta zo gaban ka? Kai ka tabbatar da wannan abu zai haifar maka da alkhairi? Ina zai haifar da alkhairi? Wannan ne za ta haifar maka ƴaƴa, ta maka tarbiyya, ta mu ƴaƴanka tarbiyya tsakanin da Allah? Wannan ne matar aure da za ta zo ta sa maka, ta zo tana maka wannan abun kwalliya ne wannan? Tana yawo da tsareci, ta tattara jikinta, rabin nononta a waje, tana tafiya tsirara, tana tafiya. Wannan matan ne, ita ne matan da za ka yi alfahari da ita tsakanin da Allah fi sabilillah? Yanzu idan aka bar mu, wannan kwalliya ce? Ai ba kwalliya bace ba, ba kwalliya bace, balle har mu zo mu ce muna alfahari da shi. Idan muka duba da abubuwan da ake yi shine, misali za a zo yarinya ce, idan har let's say 40 50 years back haka, shekaru 50 60 da suka wuce, yan matan za su an san su da zannuwa guda biyu za a rufe jiki. Idan aka rufe, za ka ga duk wacce ka gani a wannan lokacin, wanda ka ga tana shafe-shafe lokacin, to sai yar bariki karuwa, wanda iyayenmu suke kiran wani powder pankeke da ambi lokacin, sai a ce mai shafa ambi. Lokacin ana kyamanta ma tana shafa ambi. Yau sai gashi ƴaƴanmu a cikin gidanmu sun koma masu shafa ambi din, sun zo sun zama wani iri. Za a zo yarinya za a ganta kawai ta shafa, ta ɗebe ɗan farin powder ta shafa a fiska, ta sa kwallinta, an mata kitsanta. Kowa ka ganta kaga gashin kanta ne, kowa ka ganta kaga idanta ne na gaske, kowa ka ganta kaga kyanta ne na gaske, da lallanta, natural lallanta da kominta, kana ganin ta mace ce ta gaske wanda ta riga ta saba da tsaftanta da kominta, ka ganta na gaske. Amma yau gira sai an zauna ana fentin shi, Kwalli a sa waɗansu iri, za a sa yafi uku, yafi hudu. Jan baki sai an malkala yafi 10 ana sawa. Powder idan aka dinga fenti kamar wanda ake POP a ɗaki, a fenta wannan, a fenta wannan, wanda saboda tsabaragen jahilci irin namu da komai muka gani ɗauka muke yi. A cikin wannan yanayin da muke ne, wayannan fente fente da ke models ne suke yi, masu modeling su ne suke wannan abu, masu tallan kaya su ne suke wannan abun, a musu model suna jajjan kafa, suna wani irin abu, suna yi, suna irin wayannan tafiyan, su ne suke irin wayannan abubuwa, suke sayar da kaya. Ke kuma wanne zaki? Yau kin zo, ƴaƴanmu gashi nan muna zaune muna gani, kowa ta tashi yanzu sana'an makeup za ta yi a makeup, saboda ana samun kuɗi. Tabbas ana samun kuɗi a makeup. Za a je ne ana jiran ki. Walima yanzu in za a yi, ana makeup, ana jiran ki. Idan za a yi biki a gidanku, ana makeup, ana jiran ki. Makeup 20,000, makeup 50,000, makeup wasu har 500,000 suke yi na masu hannu da shuni. Ba fiye da haka ma ana yin makeup. A je a zauna, an zo an yi makeup ɗin, an koma gida. Yaran mu ba su iya girki ba, ba su iya magana ba, ba su san darajar kansu ba, ba su san darajar na gaba da su ba. Ya kare a makeup. At the end of the day sai dai ta mutu a gaban TV, sorry, ta mutu a gaban madubi, tana fama a gaban madubi. Miji ya dawo daga aiki, wai ta masa kwalliya, ta fito ga kwalliya, ciki da yunwa. Wani namiji ne zai ɗauki wannan ciki da yunwa? Wani namiji ne zai ɗauki wannan ciki da yunwa? Gidanki datti, bayan gida datti, kicin datti, surrounding ɗinki datti. Baki idan sun zo, ruwa wannan ki presenting ma baki baki iya ba. Kin je kin tsaya kina ta haɗa makeup da ba shine ba, kina kai komo a kai. Ba dole a samu matsala ba? Mata, ba dole mu samu matsala ba? So gaskiyan al'amari, maza ya kamata ku buɗe ido, ku buɗe ido, ku san abin da duniya yake ciki. Ku buɗe ido, ku san abin da duniya yake ciki. Wannan ba su ne matan auren ba. Yau gashi nan ana ta sakin, a aura a saka a kora, a aura a saka a kora saboda makeup. An je ka ce ƙarya, kai dama tunaninka ba san ƙarya ba ne. Kai duk wayewanka da boko nan da ake takama da shi, kake ikirari da boko, baka san cewa wannan abin da ake saiwa fake ba ne? Baka san duk rudu ba ne? Idan har baka san rudu ba ne, so tabbas akwai matsala, tabbas akwai matsala. Kar ka yarda da cewa duk wayannan abubuwan rudu ne, ka tsaya kawai kana yaudarar kanka. Wannan ne uwa da za ta zauna ta zama uwar 'ya'ya? Idan ta zo, za ta ji ne da goyon 'ya'ya ta gyara maka 'ya'ya, ko kuma za ta ji ne da makeup? Kai makeup za ka ci? Tsakanin da Allah, mata, na dawo kanmu, na dawo kanmu. Mu ba wa 'ya'yanmu natural beauty, mu ba su self esteem, su tsaya kan kafafuwarsu. Wallahi Allah zai kawo mijin aure na gari. Mutunci da kima, ba sai kin fita a titi kina fitsara, kina gaya wa mutane maganganu, kina hawan social network kina magana kamar bakki da iyaye ba, bakki da uwa, bakki da uba, bakki da yayu, bakki da kane, bakki da mafaɗa. Duk waɗanda suke wayan wallahi marasa mafaɗa ne. Idan har mutum ya kasance yana da mafaɗi, ba zai hau social media yana irin wannan abin da yake yi ba. Wallahi ba zai yi ba. To irin waɗannan shine tarbiyyar da ake bayarwa yanzu a society nan. Ki fito ki zo ki ta magana ratatata ratata ratatata, komai a fito, saboda kawai kina son kuɗi, ki suna, kuɗin da bai taka kara ya karya ba, kuɗin da ba zai kai ki ko ina ba. Ina zai kai ki? Ina zai kai ki at the end of the day? Kawai a zo a ce, eh, kin zo yau, eh, za a yi anko, an je an ɗika teloli kuma sun bazama. Za a ɗebi form ne. Kana zuwa yanzu in aka je kasuwan Gwanjo, ko kasuwan Gwanjo ka girma yau, mata maza kuna gani kamar wasa ne. Ku je Gwanjo, daban daban Gwanjo ku gani, rataya shi ake, shi short knicker ana rataya shi ne. Za a ga an danna masa form ɗin a gefe, gashi an danna wannan form ɗin, an daga wannan cikon a gefe, yana nan a gefe an sa shi haka. Wani za a samu ga na nono an rataya, gashi ma wannan. Haka ake fama da shi, ake fama da shi. Yau mu duba, saboda gane-gane ne, gane-gane, abin da muke kallo a internet, abin da muke kallo a social media, amma da shi ne ya dawo mana wannan din. Ya dawo mana saboda fina-finai irin su Indian film, irin su American films, irin ana ganin mata wa'annan fa, matan da suke cikin Indian film, American film, su kuɗin su suke nema. Wa'annan abin da script ɗinsu ya ba su ne wannan suke yi. Ke kuma kin ɗauka shi kina so ki zama reality. Saboda kai kuma kana kallon wani, ke kin ɗauka kina so ki zama da shi reality, shi kuma da yake kallo yana so ya aure mata irin na India. Wannan mata irin na India ita ne za ta haifa maka ƴaƴan da kake so din, ka yi alfahari da su, ka yi waye da su. Ya kamata mu duba wannan. Sa'an nan ya kamata mu zo mu dawo da kawunan mu, mu nutsu, mu nutsu. Yau wannan irin halayyar shi yasa yau ƴaƴanmu muna ka ba su cikakken yanci. Da mun sani, wallahi duk wanda ya san iyayensu masu mutunci, masu kima, masu daraja, da a ina ne zaki irin wannan kwalliyan ki fito, mahaifinki yana zaune a ƙofar gida, ki fito da irin wannan kwalliyan zaki wuce? In kin isa ki zo ki wuce. Ai shi yasa na faɗa, na sake faɗa, saboda ƴaƴanmu yanzu basu da mafaɗa ne, basu da mafaɗa. Idan ana faɗa, ke kin isa ki sa wannan ciko fasto ki fito da gashi kamar wata tsohuwar maiya, kanki a buɗe, kina bazar bazar haka, a matsayin ki na Bafulatana ko Hausa Fulani, a matsayin ki na ƴa musulma mai mutunci, mai kirma, mai kima, wanda kike da ake da ɗabi'a na gari, wanda ake so a yi alfahari da ke. Ke yanzu irin wannan in kika zo kika aka ɗauko miki hoton ki gobe aka sa miki cewa ke wannan, ke ya zaki da irin wannan? Ba daidai bane ba. Wannan rayuwa ba daidai bane ba. Ya kamata mu tattara hankulanmu, mu sa Ki sani cewa yadda Allah ya yi ki, ki gode da halittar da Allah Subhanahu Wataala ya miki. Wallahi kika gode, kika bi Allah, kika bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika kame mutuncin kanki, kika san cewa eh, kin gode wa halittar da Allah Subhanahu Wataala ya miki, kina neman aljanna. Allah ya aiko ki duniya ne don ki bautata masa. Idan kika duba, kina da kafa biyu, kina da hannaye biyu, kina tafiya. Kina duba wani, zaki zo ki ga gurgu ne ma baya tafiya, wani makaho ne, wani kuturu ne, wani kuma kurma ne. Haka dai zaki zo ki samu wani ana fama haka, amma haka suke godewa da inda Allah Subhanahu Wataala ya ajiye su. To don menene ke ba za ki gode wa kanki ba? Ki tsaya wani namiji yana bata miki lokaci. Sannan maza kuma ina ja musu hankali, musamman ma matan aure, musamman matan aure. Sai ka ga mata ta ce wai mijina yana so. Mun ji mijinki yana so. Idan mijinki yana so, me kike yi a waje? Kike tafiya tsirara a waje? Wa kike yi wato a waje mijinki yana so? Idan kin san darajar mijin naki, ya biya sadakinki, ya kai kuɗi gidanku, an ɗaura muku aure. Ai that property you're claiming belongs to him. The body, the structure and everything, he paid for it, it belongs to him. Nashi ne, kuɗi ya biya akan wannan. So me yasa kuma kike nuna wa duniya? Me yasa kike nuna wa duniya? Sai an zo yau zinace zinace, lalacewa yau a doron ƙasa, kin feshe turare, kina girsa akan titi, kin zo kina duk abin da kika gama kina yi akan titi. Sai at the end of the day kuma ki zo ki dawo, ki zo ki ce wai a'a, wani ya matsa min lamba, a'a, dan iska ne. Ke mijin naki mai kishi ne, shi tarbiyyan ne da kishi yasa yake miki irin wannan abu. To irin wayannan abubuwan ya kamata mu gyara. Idan matar mutum ne, ke matarsa ne, ya biya sadakinki, ya biya sadaki, you should respect the fact that he is your husband. That you should know. Wannan shine magana na gaskiya. Amma da duk irin wannan kai komo da ake yi, ana ta kai komo, ana ta kai komo, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba, ba zai kuma haifar mana da alkhairi ba. Sannan iyaye ya kamata mu gyara. Zan ba da wannan labarin saboda ko mu sani cewa ni na san patient ɗin da yanzu a depression ya kama ta, depression ya kama ta, tana neman mutuwa saboda bayan mijinta ya aure ta. Wannan yana nuna mana cewa duk wani abu, shi yasa nake faɗa nace maza ne suke ja ta auren mada. Ya ce yana son siririya, ya aure siririya, ya auro siririya, ta zo ta hayayyafa yara huɗu, tumbi ya dan taso. Kullum ya zo gida baya komai sai zaginta: "Kin ajiye ciki kamar tukunya, kin ajiye ciki kamar rumbu, ni wallahi ba na son irin wayannan matan, ba na son kaza kaza." Yana ta zagi, yana ta zagi. Wannan abin ya fara sa mata damuwa. Ta je ta siya wani magani wanda bata san side effect ɗin shi ba, ta ɗauki magani ta sha. Garin shan magani ta dinga amai, tana zawai, tana amai, har ta zo ta yi kusan failing, ta suma, aka kai ta asibiti. Ƙarshe ana tarereriya da ruwa da jini, ana nema a saving ɗin rayuwanta. Haka depression ya zo ya kama ta, ana kai komo da ƙwaƙwalwa, ana kai komo da ƙwaƙwalwa. Ya zo ya fara kai ƙara gidansu kuma, ƙazanta ya ishe shi, kaza kaza ya ishe shi, ba ta yin ibada, ba ta kaza, ba ta kaza. Ba dalilin ka ba ne ta samu wannan ciwon? Ai dalilin ka ne ta samu wannan ciwon, kuma tana nema ta zo ta kashe kanta, amma ka je ka kai, ni wallahi gaskiya ba zan iya ba, zan sake ta. Wannan jan kunne ga mata. Ina ce kin gani, kina so ki kashe kanki saboda shi. Ina ce kin gani, zai yana nema ya sake ki, ki koma gida. Yanzu an jima kuma zai je fada wani. Dama jari ce, dama jari ce. Zai je nemo wata ne mai kama da wannan ya kama hanya. To ke kuma kin ce ba haka ba. Saboda haka wallahi mata, mu gode wa Allah Subhanahu Wataala da ya halicce mu a matsayin mu na musulmai, ya sanya mu mutum mutane masu kima, masu daraja. Ai Allah Subhanahu Wataala yana cewa kuntum khairal ummati ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma, domin muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine. Amma me yasa kuma za mu riƙa yin umarni da mummuna wa kawunan mu, kuma muna kuma mun kasance mutane? Ai ba mu gode wa Allah ba. Idan mun kasance masu godiya wa Rabbal Izzati, Allah Subhanahu Wataala zai sa mu mu zama so masu daraja, masu kima, masu martaba, mu samu mafita a rayuwa. Amma dai matuƙar muka ce irin wannan rayuwar za mu, to za mu kashe kanmu. Ƴaƴanmu ƙanana a shiga damuwa, ƴaƴanmu matasa a shiga damuwa, hakan na matan aure a shiga damuwa. Haka ake ta shiga damuwa akan abin da ba shine ba. Yau in kana so, yau za a zo a zauna yau da irin wannan abun kwalliya na banza da wofi. Iyaye maza suna can, tsaffi suna can sun zauna, a gansu a hotel, a gansu a waye waye, a je a ɗebo ki, a je a kawo. Yau har an zo operation ake yi, a yi operation wai don a fito miki da shape, a je a saki a wani inji wai don a fito miki da shape, a yi waye waye. Wallahi mata, mu iyar wa kanmu. Ya kike ɗauka idan kin je garin wayannan abubuwan kika je kika faɗi kika mutu, ko kuma aka zo aka samu wani ciwo na kansa ya kama ki, ko aka zo duk kuɗin da kika tara ba zai amfanin wannan ba, ba zai magance wannan matsalar naki ba, zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka mu tattara hankalinmu wuri ɗaya, mu sani cewa Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicce mu haka, shi ya ga daman halittar mu haka. Kuma idan muka gode, Allah Subhanahu Wata'ala zai sanya halittar ya zama mai daraja, mai kima.
Wannan shine. Sa'annan Allah zai baki mijin aure daidai da ke. Duk wanda da kike muna nan yanzu muna kallo, wasu suna da shekara 40 da 50 da suna nan, ki je kina yawo kina wani abu, hakan kuma baki samu mijin aure ba, haka rayuwarki za ta lalace. To ya kamata mu jawo kanmu kunne, mu san me muke yi, mu zauna amana da Allah ya ba mu, mu yi tunanin yanda mala'ika mutuwa zai zo ya ɗauki ranmu, mu yi tunanin yanda za mu kwanta a kabari, mu yi tunanin yanda za a sada mu, za a tada mu, mu yi tunanin sakamakon mu ranar gobe kiyama, mu yi tunanin abin da zai haura mana mizani ya ƙara mana akan ayyukanmu na alkhairi, mu yi tunanin rahamar Ubangiji, mu zauna mu yi tunanin azkaranmu, mu yi tunanin karatun alkur'aninmu, mu yi tunanin kuɗin akwai mabukata da za mu ba da sadaka, akwai waɗanda suke gidan marayu za mu taimaka marayu, akwai waɗanda marasa galihu, akwai makota, akwai yan uwa da abokan arziki. Kuɗin nan da muke ɓatawa a wannan abun, wallahi akwai mabukatansa da yawa wanda idan muka yi tabbas za mu samu lada, kuma Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka darajar mu cikin ikon Allah da mu ƙudurarsa. Amma idan muka ce yau wannan kame kamen muke yi, ba zai taɓa haifar mana da alkhairi ba. Mutane na fama. Yanzu mu duba mu gani yadda yunwa yake nema ya addabi mutane, gonaki sun bubbushe, mutane suna neman ci, suna neman sha. Idan ka daura ka zama mai tausayi ko kika zama mai tausayi, tabbas za a samu mafita a cikin waɗannan abubuwan da za a yi. Amma idan muka ce za mu kashe rayuwarmu, kina da yan uwa, kina da iyaye, kina so ke ma a ce kin yi bajinta a rayuwa, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Yau in kika je asibiti, kika je prisons, kika je kika ga wanda zaki amfani da kuɗin ki taimake su, akwai da yawa. Wata za a tara kowane yayi, kowane anko kina so ki, kowane yayi, kowane anko kina so ki, a nan zaki bar shi kawai, a duniyar nan zaki bar shi. Amma in kika yi tanadin rayuwanki, zaki haifar da alkhairi. Ciko sponsor, ku yi tunani, think with your brain. Mu yi tunani da kwakwalwarmu, mu sani cewa rayuwar nan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Ko kin ki, ko kin gyara, ko bai gyara ba, akwai tsufa a rayuwa. Masu kallo da sauraron wannan kafa na Sunna TV da ke gidan kowa, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan mazan da suka turo wannan tambaya na cewa an addabe su da cewa ana ciko saboda su ne, sun tabbatar da cewa dan su ake. Amma mata, ku iyar wa kanku, ku san me muke ciki. Da wannan nake cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya sassaka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da turo tambayoyi gabas da kudu, yamma da arewa. Kuna kuma gyaggyara mana abubuwan da ya kamata a gyara, kuna ba mu shawarwari. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya bar zumunci. Allah ya sa mana baki ɗaya a mizanin hasanati abubuwan da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.